إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، محمد بن عبد الله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan yammaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan babban masallaci na Juma'a, kuma a wannan lokaci na bayan sallar azhar zuwa al'asar, a wannan gari na Gazawa a ƙasar Nijar, a ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar, jihar Maradi, tare da iyayenmu mata masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka ce za a yi wa'azi ƙarfe 2 zuwa la'asar, sai nake ce da malam mai gabatarwa, na ce kuma za su zo wa'azin? Sai ce zuwa kai. Na ce tab, ni dai na san da a Najeriya ne ko da a Kano ne, ba lallai ka tarar da wata mace a gaban ka ƙarfe 2 za ta zo wa'azi ba. To Allah ya muku albarka, kun yi ƙoƙari ƙwarai, ga kunan kun cika har ma kun yi yawa. To Allah ya sa albarka. Ɗan uwana, abokina kuma aminina, Sheikh Dr. Abdulkadir Saleh Kazaure Modibo, wata sarauta ce wannan babba ta ainihin wato ilimi da aka ba shi a jihar Sokoto, da ke kula da ainihin wato rubuce-rubuce da kuma harkar ilimi ta gidan Shehu Usman ibn Fodiyo, musamman Nana Asma'u. Ya gabatar da nasiha kafin a fara wa'azin. Na ce masa ni ba zan yi ba, kai ne za ka yi, in ka yi sai na zo na ɗan yi ta'aliki. Ni na fi son na yi ta'aliki a wa'azi, ba wai a sani na yi wa'azi a farko ba. Muka yi ta jayayya da shi, Allah ya taimake ni, kawai sai ga mai sanarwa sai ya ce Dr. Abdulkadir shi ne na farko. Na ce to daga yau ka sake faɗa da ni, ka ji jayayya da ni, ka da kai zan rinƙa yi. Ta alhamdulillah, wallahi ya yi ƙoƙari sosai, ya tattaɓo wuraren da duk ake so a taɓa. Daman shi malami mai wa'azi abin da ya riga ya saba ba sai an ce masa komai ba. Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ƙara masa ilimi mai amfani. Ya ce wai ya rako ni, a'a, ni ne na rako shi, dan shi ne sababin zuwa na garin nan. Kusan shekara guda yana mun magana mu zo mu isar da sako wannan gari, yana son wannan garin. Allah ya masa albarka. To ni gabar da aka bani gaba ce mai rikici, ban san me yasa aka zaɓa mu wannan ba, ko dan a haɗa ni faɗa da ku ne, wallahi ban sani ba, saboda na san gaskiya ba lalle mu tashi lafiya da ni da ku ba, akwai matsaloli. Sai aka zaɓi wuri mai wahala sai aka bani. Shine wato matsalolin iyayenmu mata a gidajen bukukuwa. Sai aka ambato kaɗan daga cikin matsalolin shine kaɗe-kaɗe da raye-raye da motsa jiki, in ji shi mai gabatarwa. Dan ni sai da ma na tambaya, na ce dama in mutanen Nijar sun ce motsa jiki suna nufin wato rawa kenan.
To Allah sa albarka. Abu na farko, waɗannan maudu'ai da aka zaɓa muku maudu'ai ne masu kyau ƙwarai, masu amfani, kuma don a gyara muku addininku ne, a gyara muku tarbiyyarku, ku zama mutanen ƙwarai masu albarka. Saboda ke mace ke kaɗai al'umma ce mai zaman kanta. A bayanki akwai 'ya'yanki, akwai jikokinki, akwai tattaɓa kunne, akwai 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 ma mijinki. Kina kula da tarbiyyar kanki da ta 'ya'yanki da ta mijinki da ta waye da sauransu. Daga cikin abubuwan da suke damun mu a yau shine idan aka ga matanmu a wuraren bukukuwa, taron biki, wallahi kamar ba su ne wannan matan da muke haɗuwa da su a islamiyya ba. Ke ma har da ke da ke nake, kamar ba su ba ne wanda suke saka mana hijabi da niƙabi su zo gaba-gaba a masallaci idan an zo lakca, in an zo wa'azi. In dai za a yi biki, in dai akwai harkar biki, to sha'aninku wallahi sai dai addu'a. Kowaye ko in dai matarsa za ta tafi gidan biki sai ya kula. Ko ni ɗin nan idan iyalina za a tafi biki, to fa bana gaggawar fita, sai an riga ni fita tukunna, dan na ga ya za a yi fita tukunna. In ka ga mace tana dogon kwalliya da daɗewa a gaban madubi, ana ta kwalliya tun da safe, an tashi an maka abin karyawa da wuri, an maza an sallami yara za su tafi makaranta, an ɗauko kaya an ajiye a kan gado tun alfijir, an ɗauko sarƙa an ajiye, an ɗauko takalmi, an ɗauko zani, an ɗauko kaza, to biki za ta, biki za ta. Irin wannan hali naku da kuke da shi, zuciyarku tana maƙale da biki da taro. Allah shirya ku, Allah ya ba ku ikon gyarawa. To zan faɗi wasu abubuwa da mata suke yi a cikin bukukuwan, kuma a ciki zan yi bayani akan maudu'in da aka ce ne magana akai, shine kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda Allah ya haramta. Na farko dai ya halatta ku yi biki, ku nuna farin cikin ku da godiyar Allah idan an kai ɗayar ku gidan mijinta. Ya halatta ku yi wannan, amma kar ku yi abin da ya saba shari'a. Ku tambayi malamai me za ku yi. Babban abin da shari'a ta halatta mana a biki shine mu yi walima. Walima ma farin ciki ne, a tara mutane, a dafa abinci mai kyau, mai inganci, mai yawa, ba da almubazzaranci ba. A kira 'yan uwa da dangi da abokan arziki, a ba su abinci su ci. Ku yi kwalliya, ku yi adonku, amma ku ya ku a tsakaninku. Ki bayyana adonki ga 'yar uwarki mace, ta ga inda Allah ya halatta mata ta gani, amma ba ku bayyana adonku ga maza ba, ba ku bayyana kwalliyarku da adonku ga 'yan titi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kada mata su rinka fahimtar ana irin wannan maganganu ana so a tauye musu wani haƙƙi ne nasu. A'a, hatta matan sahabbai, matan annabi da matan sahabbai an yi biki, kuma annabi ya ga yadda suka yi bikinsu, har ma ya musu gyara. Wata rana sun taho za su kawo amarya, ya ji shiru ana tafiya. Annabi ya ce, ina za ku je haka? Suka ce za mu je mu kai wance ne amarya, Nana Aisha ne aka. Sai ya ce, a'a, ya kuke tafiya haka babu dan wani abu na ɗan nishaɗi naku na mata, kuna ƴan waƙe-waƙe naku na mata, a ce nakum, a ce nakum, fa hayyuna nuhayyikum, na mun zo muku, mun zo muku, muna gaishe ku, kuna gaishe mu. Misali ne nan annabi ya nuna cewa ashe a ɗabi'ar mata yawanci suna ƴan waƙe-waƙe nasu, musamman idan za su kai amarya. Wannan fa gidan annabi ne, wannan fa matan sahabbai ne. To amma kin ga a nan annabin da kansa ya koya musu abin da za su faɗa. Da haka idan mace aka yi aure, ‘yan waƙe-waƙe naku a tsakaninku wanda babu batsa a ciki, babu kaɗe-kaɗe a ciki, babu bayyana tsiraici, babu tada kalmomi na tada sha'awa a ciki, wasu maganganu masu kyau wanda da iyaye da kakanni suna yi. Wannan dan mace ta yi wannan saboda an yi aure ba su saba Allah ba, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. To amma bukukuwan da ake yau, sabon Allah shi ya fi yawa a ciki. Na farko dai akwai al-ibtiadu an sunna, ana nisantar sunnar annabi.
Mata suna zuwa taron biki, wato wannan almunasabatu sa'ida da ake faɗa, suna zuwa suna saba Allah Tabaraka wa ta'ala, suna aikata abubuwa na ɓarna, ƙulla ƙawance da abokantaka da mutanen banza. Mace ta ƙwarai saliha, mutumiyar kirki, mutahajjiba, mutanaqqiba, mutahashshima, mai hijabi, mai kame kai, mai saka niƙabi, ga jin kunya, amma wallahi daga zuwa gidan biki za ta je ta haɗu da ƙawa ta banza, a je a koya mata aikin banza. Tana dawowa gida sai kiga ta canja. Daman ku nan da nan kuke ainihin wato faɗawa cikin abubuwa waɗanda suke na kuskure, kun sani ko ba ku sani ba. Har yanzu an halatta muku, musulunci kullum yana lura da jin daɗin ɗan adam da walwalarsa da shaƙatawarsa. Hatta 'yan kaɗe-kaɗe na mata wanda yake bai saba shari'a ba, irin su adduf da ake faɗa, addufuful mubaha malamai suke cewa, wannan ya halatta. Iyayenmu da kakanni a da suna yi, to amma yanzu an canja shi, an kama wasu abubuwa na ɓarna, an kawo shedana da shedanci don a fusata Allah. Shi yasa auren ana yin sa amma bai da albarka. Abu na biyu, ga wuce gona da iri, ɗora wa iyaye da dangi wahalhalu na kuɗi da abincin ango da amarya da abincin da aka gayyata. Gayyato masu kuɗi wanda sun fi ƙarfin wannan abincin, amma a kori 'ya'yan talakawa. A zo a yi biki, a gayyato 'yan alfahari, 'yan nuna isa, a kecere ne, amma 'ya'yan talakawa suna nan suna mutuwa da yunwa. Su idan sun zo ma taron bikin koransu ake. Sannan duk wanda yake mai ƙaramin galifu ne, bai da babbar daraja, to ba a mutunta shi a wajen. Ga almubazzaranci da abinci da yawa yau cikin bukukuwan musulmi mata, inda ake da alfaharin da wadata, za ki ga yadda ake zubar da abinci. Allah ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku daina almubazzaranci saboda Allah baya son masu yin almubazzaranci. To kuna yi, ku daina yi, in ba haka ba Allah zai cire albarka a cikin bukukuwan. A yanda ake kwana da yunwa a yau a ƙasashenmu na Afirka, a yanda ake zama yau ba abin da za a ci, ba abin da za a sha, amma ki ga ana tozartar da abinci, ana wulaƙantar da abinci saboda biki ne na masu alfarma. Kuma talaka ya zo an kore shi. Ki ga almajirai a can a gefe ana koransu. ‘Ya'yan talakawa ko maƙotan masu ma bikin ma suna nan suna kwana da yunwa. Wannan ba daidai ba ne. Ga kiran mawaƙa da makiɗa, shine mahallin shahid ɗin maganar, abin da ake so a tattauna a kai. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe wanda suka saba wa shari'a. Wai yau ci gaban mata a wasu bukukuwan nasu shine a kira makiɗa da mawaƙa. Wasu suna kiran masu waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe mata, wasu kuma su kira maza. To ita mai kiɗa da mai waƙa, da mace da namiji, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, duk haram ne. Da haka ku kiyaye rashin mutunci da rashin arziki da keta shari'ar Allah da yau ake yi a gidajen bukukuwa, abun bai da kyan gani wallahi. Idan aka zo wucewa ta titi aka ga mace tana ta ɗirka rawa, mace tsofi tsofi ba za ta kaɗawa, tana ta rawa, tana kada jikinta, ai shine motsa jikin ai. Wallahi wata tsohuwa da aka nuna mun a wani biki, aka wani ya turo min ya ce, "Malam, ka duba yadda mata suka halaka, suka lalace." Tsohuwa ce, ni na tabbatar wannan ta yi jika da ni wallahi, duk da ni ɗin ma ba na yau ba ne ba. Wallahi tunda ta fara rawa tana tsaye, tsohuwan nan tana tsaye tana kaɗawa, tana kaɗawa, tana naɗe ya wance wance kaza kaza. Dan ma kan dan yanko wani guri ne in faɗi sunan wata, amma da na buga misali wallahi. Ke yanzu ke kin yadda kin fi kowa kyau? Wallahi baki kowa ba ki kowa kyau ba. Wai halinki ya fi na kowa kenan, ya fi na uwarki ma gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne ba. To haka sharrin mawaƙa suke. Shi mai waƙa kawai.
Idan mai waƙa ya zo ya ziga kai, ziga kai, ziga kai, sai dai kaga kanan masifa ta yi mana yawa a rayuwarmu, a cikin gidajenmu. Kuma wannan harkar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan, wai yau idan kai aure, in ma baka gayyato aka yi ba wani auren ma ba, mu dai a Najeriya dai, wallahi na sani an kawo mun fatawa, akwai wacce ta ce ba za a yi auren ba saboda ba a ba da kuɗin da za a kama wannan gurin da za a je a kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan ba. Sai da saurayi ya gama komai na wahala, kayan aure da komai da komai ya kawo, yana murna za a kai masa yar amaryarsa. Sai ta ce, ina maganar kama gida, kama gurin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ina mawaƙi kaza da za a kira? Ya ce ni? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce ba to lalle ba bikin za ka yi ba, baka shirya ba kenan. Ya ce bai da shi, bai da hali. Wallahi yarinya nan cewa ta ka je sai ka shirya. Ta tattara kayansa ta mayar masa, kuma da uwarta da ubanta da iyayenta, saboda lalacewa. Wai a hana yin aure saboda wannan kaɗe-kaɗen da ba a je aka yi ba, da alfahari da nuna isa. Ku ji tsoron Allah, ku daina goyon bayan shaidanci da shaidana. Kuma kamar yadda malam ya gaya mana, irin wannan abubuwa duke kwashe muku albarka suke. Duk auren da za a yi, a zo a keta dokar Allah, a saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah cire albarkar abun yake yi. Ki zo ki aure 'ya'yan su zama miki matsala. Yanzu ba ga 'ya'yan nan ba ana ta haifan su, ɗa ya zo ya sa ka kuka, ɗa ya sa ka baƙin ciki, ɗa baka isa ka ce yayi yayi ba, ɗa baka isa ka hana shi ya hannu ba. An wayi gari yau iyaye tsoron 'ya'ya suke. Wallahi iyaye yawanci tsoron 'ya'ya suke, tsoro ake ji a musu magana. Yarinya yar firit, yar budurwa, duka yaushe ma ta fara girma, tana wani kafafa a gida, sai abin da ta ga dama za ta yi. Baki sai ki ce kaza ba, ba isa a ce su yi su yi, ba isa hana su hannu ba. An talidal amatu rabbataha. Rashin albarka ne. Ta zo ta saba miki, ta ƙi ta biki, kuma ta je gidan miji ya dilata. Wata mata tana sa ‘yarta aiki a gida, tana ƙin yi. Ta ce wallahi sai kin yi, baki mun ba, amma za ki je ki yi wani ƙato ai. To ni ɗin in baki bi ni ba, za ki shiga aljanna ba. To yau abin da iyaye matan abin da suke kai ke, ‘ya'ya matan abin da suke kai kenan, su saba wa iyayensu, su je su jefa kansu cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya kamata a kiyaye, iyaye na mata, ku daina duk abin da zai sa Allah ya fushi da ku. Kuma yawanci da kuke ga wannan matsalolin suna faruwa, Allah kuke sabawa a tarurrukan ku na aure, sai Allah yake jarraban ku, ku zo ku haifi 'ya'ya ƙarfan ƙafa, ko yaro ya zama ɗan shaye-shaye, ko yarinya ki ga 'yar ƙaramar yarinya tana neman maza. Yau ƙananan yara, 'yan ƙanana, yarinya ƙarama 'yar shekara 13, 12, billahi azimu kwana take tana kan wannan wayar. Musamman wanda Allah ya jarrabe su suka ɗauki manya-manyan wayoyi suka ba wa yara. 'Yar budurwar nan da ke gani mai 'yar tasowa, in ne ta fara danne dannen waya, to fitina kenan, fitina kenan. Wallahi tallahi ta kwana akan waya, ubanta yana ce yana munshari kwar da daddare, uwarta tana can tana birgima, yarinya tana nan wani yaro ɗaya hana ta bacci. Ƙarfe 3n dare ba su yi bacci ba. Daman magana sallah asubahi ba ta tashi, ta je makaranta ta ta bacci akan kujerar aji. Saboda iya ƴaƴan sun fi ƙarfin ku, waya kuke sai musu. Ki ga yarinya ƙarama budurwa tana riƙe wayar da ubanta bai isa ya riƙe ba. Ki ga yarinya ƙarama tana riƙe wayar da za ta ciyar da uwarta da ubanta shekara guda. Wa ya sai mata? Wani saurayi ne ya sai mata. Duk saurayin da ya ɗauki kuɗi ya sai miki waya mai tsada haka kawai bai aure ki ba, to fa ɗayan biyu ne fa, ko dai ko dai, ko ba haka ba ne ba ne? Yawwa, ko dai ko dai.